Babu yanda za a yi rayuwa ta tafi daidai idan an ƙyale ma'auna suna abin da suka ga dama a kasuwa. Kowa ya ci karansa babu babbaka, ba zai taɓa yiwuwa ba a yi haka kuma a zauna lafiya. A ganin idon mutane, 'yan kasuwar mu suke yi odar shinkafa daga waje, a sauke ta a bakin teku a Lagos, manyan motoci su ɗauko ta su kawo ta arewa, a kawo Maiduguri ko a kawo Kano. Babu yanda za a yi daga kawo shinkafar nan Kano ko Kaduna ko Maiduguri ko Sokoto, daga kawo ta kai tsaye a wuce da ita kasuwa a sayar da ita, ba zai yiwu ba. Domin lokacin da aka kawo ta a waje, an rubuta a jikin katon buhu kilo 50 ne a cikin kowane buhu. To su kuma ba za su sayar da ita a haka ba. Sai sun je sun juye kowane buhu a cikin suto ɗinsu. Suna da ƙananan buhu wanda ba su kai kilo 50 ba. Sun sayo ta akan kilo 50. Sai su juya ƙananan buhu masu kilo 40 ko kilo 45, amma a rubuce kilo 50. Idan sun sayo tirela 10 ko tirela 15 ko 20, idan suka sake canjawa, in da buhu 300 ne zai koma buhu 350, in da buhu 500 ne zai koma buhu 600, kuma su sayar da shi akan farashin yadda yake ba tare da an rage farashin ba. Gwamnatin tarayya tana kallo, gwamnatocin jihohi suna kallo, saboda 'yan kasuwan da za su yi wannan, idan gwamna zai je zaɓe, zai zo ya yi kamfen, ya kirawo mutane, ya zo ya ce yana launching, yana son zai sake koma zaɓe, sai wannan ya kawo miliyan 5, wannan ya kawo miliyan 10, daga cikin kuɗin talakawancin da cuta ne. Saboda haka lokacin da ya kawo shinkafa ya zazzage ya sake ɗorawa, lokacin da ya kawo siminti ya zazzage ya sake ɗorawa, gishiri ya zazzage ya sake ɗorawa, fulawa ya zazzage ya sake ɗorawa, ba gwamnatin da za ta yi masa magana. Kashi mu raba ake yi tsakanin gwamnoni galibi da 'yan kasuwa. Talaka shi ke shan wahala, shi ke shiga cikin halin wayyo ni yasu, shi ke shiga cikin halin kakanikayi. To a nan gurin dole ne gwamnoni su tabbatar wannan amana ce da Allah ɗora a kansu, kuma zai tambaye su akai ranar tashin kiyama. Dan Allah idan suka sayo waɗannan buhuhuna a yadda suka sayo su, suka sayar da su a yadda suke, ba su rage komai ba, za su ci riba ko ba za su ci ba? Amma suna son riba ta zama ƙazamar riba, ba riba mai tsafta ba, mummunar riba, ba riba wadda take da kwalliya da tsafta ba, ribar da sai sun tsotse ta daga cikin jinin bil'adama, sai sun wahalar da mu, sun tagayyarar da mutane su ci ta. Irin wannan riba suke buƙata, ba riba ta Allah da Annabi ba. Sannan kuma gwamnati duk ta zura musu ido, gwamnatin tarayya ta zura musu ido, gwamnatin jiha ta zura musu ido, su yi abin da suka ga dama. In kaga cewa an kama mutum, an ce ana kama yan fasakori, an yi kaza, an yi kaza, hukumar kwastam ta hana mutane sakat, wannan ƙananan yan kasuwa kenan, masu jari miliyan 1, miliyan 2, miliyan 1.5, miliyan 5. Manya-manyan yan kasuwa masu jarin miliyan 100, miliyan 200, miliyan 500, waye ya sai taɓa kayansu? Ba wanda ya sai taɓa kayansu. To ya za a zauna lafiya? Ya za a zauna cikin kwanciyar hankali da walwala da jin daɗin rayuwa ana cikin wannan matsatsi, ana cikin wannan bala'i? Duk wannan wani abu ne da ya kamata a yi nazarinsa. Sannan kuma su 'yan ƙananan 'yan kasuwa na ƙasa wanda suke mu da su, idan kaka ta yi, idan suka je ƙauyuka, idan suka sayo gero, suka sayo masara, za su sayo su a wajen ƙauyawa buhu a cike, kowane buhu kwano 40. A kori kura guda zai sayo, ko rabin a kori kura, ba fa wani kuɗi gare shi da yawa ba. Ko a kori kura guda, ko a kori kura biyu, idan ya zo shi ma sai ya juye a sto ɗin shi. Idan ya juye buhu 40, kowane buhu kwano 40, sai ya canja buhuhuna da waɗansu buhuhuna daban na roba, an tsoma su cikin ruwan zafi, sun tsomare, sun tsuke. Kaga kun fashe da dariya, kun san abin gaskiya ne, ba ƙarya nake musu ba. Wa shahida shahidun min aliya. In buhu zai ci kwano 40 kafin a tsoma shi ruwan zafi, sai yanzu bayan an tsoma shi cikin ruwan zafi sai ya ci kwano 35. To baya ga haka, idan sai su zo su ma su juye a cikin shagonsu, tunda su ba katon su to gare su ba, a cikin shagonsu sai su juye akan katon tamfol ɗinsu ko katuwar shimfiɗarsu. Idan suka juye waɗannan wake ko gero ko masara, sai su yi ta ɗebo ƙasa bokiti bokiti suna juyewa a cikin wannan masara. Totuwa totuwa ta masara su kwankwatse ta, su kwankwatse ta, su zuba a cikin masaran nan. Ledoji, murfin Coca-Cola, gwangwanin rob, jefa a ciki. Wallahi tallahi, tsumma a shagon teloli su jefa a ciki, su juya, su juya da ƙasar duk su haɗa.
Sai su zo sai su cika buhunan. Inda ya sai buhu 50, yanzu sai ya koma buhu 55, 57, 60 da sauransu. Wani ma ya kai buhu 70, ba abin da ya dame shi. Sai ya zo ya sayarwa 'yan uwansa bayan Allah. Idan ka je ka sai buhu kana tsammanin kwano 40 ne, sai ya ga kwano 33, kwano 32. Saboda sauran sai ka sha aiki, ka sha wahala. Duk totuwar masara, kwankwalati, gwangwanin rob, gwangwanin madara, tsumma, leda bag da sauransu. Wai kuma wannan duk ya halatta. Su shugabannin 'yan kasuwar ba wanda yake wa wani magana. Alaysa minkum rajulun rashid? Ba wanda yake wa wani faɗa. Wai wannan duk ya halatta. Wai wannan duk neman alkhairi ne, duk neman albarka ne. Ina kuke da wannan wasiyar? Wa auful kaila wal mizana bil qisti. Cikin ku duk kowa da azumi a bakinsa. Yanzu bayan sallar la'asar ne, lokaci mai tsada, kowa da Qur'ani a gabansa ya buɗe. Wa zai iya rantsewa cewa wannan abin da ake yi lalle adalci ne? Ba wanda ya sai rantsa cewa adalci ne. Kowa zai iya rantsewa cewa zalunci ake yi. To ya za a yi rayuwar mu ta yi kyau muna azzalumai, sama azzalumai, kasa azzalumai, shikenan sai rayuwa ta yi kyau. La yasluhu an-nasu fawda la sarata lahum wala sarata idza juhaluhum sadu. Babu yanda za a yi mutane su ingantu haka kawai suna tarwatse ba su da shugabanci. Babu ko ingantaccen shugabanci idan jahilai suka yi kane kane akan karagar shugabanci. Dole sai waɗanda suke sun san wani abu na addini, sun san wani abu na ilimin rayuwa, suna da wani ɓangare na tsoron Allah tattare da su, sun kama ragamar mulkin al'umma. Lokacin da suka riƙe mulkin al'umma, abin da suke kallo tsayawar da za su yi a gaban Allah ya yi musu tambaya shi da su, ba abin da za su sauka da shi ba, ba abin da za su mallaka ba, ba menene a akawun ɗinsu na gida ko na waje ba. Tambayar da za su ansa a gaban Allah ita ce abin da suke tunani, da wannan suke kwantawa barci, da wannan suke tashi. To sai an samu irin wannan shugabannin waɗanda za su rinka bin kasuwa da kansu, su je kasuwar ƙauye, su je kasuwar birni, su rinka bi su to da ake ɓoye kayan abinci, su tsaya su fasa, su kirawo kwamishinan 'yan sanda, su kirawo daraktan SS, a kawo 'yan sanda, a kawo 'yan mobile, a fasa, a yi layi, a sayarwa da talakawa a kan farashi, ba karyar masa za a yi ba, farashin da zai ci riba. Duk abin da ya saya ₦50 a sayar ₦70, ba ya ci riba ₦20 ba, a cike kuɗinsa a bashi, ko ma a kai banki a bashi tala, a ce Allah sa maka albarka, za mu yi maka addu'a a masallacin Juma'a, shikenan. Dan Allah an zalunce shi an yi masa haka, wallahi tallahi an taimake shi a duniya, an taimake shi a lahira. An taimake shi a duniya, an taimake shi a lahira, an taimake talakawa, an taimake bayan Allah. Amma yanzu masifar da ake ciki, fashi da makami, sace-sace, kowa barawo, kowa azzalumi, wannan hali da muke ciki ba fa Allah zai kawo mala'iku ba ne su gyara, mu ne za mu gyara mu bil adama. Ba mu kaɗai muke raye ba a duniya. A Afirka kaɗai ƙasashe nawa ne dan me muka zama daban? A duniya kaɗai ƙasashe nawa ne dan me muka zama daban? Dan me sauran suke tafiya a tsari, mu ba mu da tsari? Dan me daidai da waya ta GSM mutumin Nijar sai ya buga ta cikin kwanciyar rai, kai ɗan Najeriya ba haka buga ta cikin kwanciyar rai? Dan me mutumin Nijar hasken wutar lantarki ya samu cikin kwanciyar rai, kai ɗan Najeriya baka samu cikin kwanciyar rai? Ga boda, bodar ko wajen kilomita 100 kilomita 1500 bodar da ke tsakaninka da Nijar. Da ka shiga baya da matsala ta ruwan famfo, in an ce akwai famfo idan ka buɗa za ga akwai, kai kuma a ce akwai famfo ka buɗa babu. In an ce akwai lantarki in ka kunna akwai, kai a ce akwai lantarki ka kunna babu. In an ce akwai telefon idan ka ɗaga za ka ji akwai, kai kuma a ce akwai telefon kuma ka ɗaga kuma babu telefon. Can mutum, can mutum, can bakin fata, nan bakin fata, can da zane, nan ma da zane. To kaga sai an canja kenan. Najeriya ta ninka Nijar kuɗi sau nawa? A yau idan aka kaɗawa Nijar ƙararrawa aka ce ayi gwanjo, kila Nijar, Najeriya ce za ta fara sayan ta. Kila ma mutum ɗaya ya sayi ta gaba ɗaya. To shikenan kuna jira a kawo mala'iku su yi canji? Mu dai aikin mu gaya muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, wannan ku ta shafa.